Ai abin Allah ya kiyaye ba a ga ranar tsayawarsa ba.
Gaskiya ne.
To a iya yawansa iya ladanka.
Gaskiya ne.
Eh, to alhamdulillah.
Da ana ta cewa ba na son zuwa, ba na son zuwa, amma dai gaskiya yanzu na samu zuwa kuma na san Kaduna gida ce.
A alhamdulillah. Kaga yanzu dole a yadda cewar mu Zazzagawa iyayen gidan Kanawa ne.
A gaskiya.
Eh, to na gode Allah ne ma.
A'a, ba wannan magana.
To tunda mutumin da ka zo aka ce ga guri. Kai ce ga abin nan abin nan ai abin nan.
A'a, amma kuma ai sai da na ba da.
Eh, kuma haka ne ba ka ɗan ga abin nan gaskiya ne. Eh, wannan ɗan.
Amma dai alhamdulillah dai. Ba su dai zama iyayen gidanmu ba, amma dai kam dai sun zama abokanan juna.
Haka ne.
Na gode sosai, Allah saka da alheri.
Amin amin. Allah ya taimaka mana.
Amin malam wani.
Allah ya taimaka
Amin, na gode ƙwarai da gaske.
Allah ya taimaka mana. Yanzu haka wani sallahu aka bani a can wajen GRA aka ce in samo gida mai boys quarters.
Na'am.
To in wannan ta faɗa ai Allah da sai na sai babur.
A to Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Allah ya jagora.
Ai can ɗin zan yi.
Na gode, kai ba account da gare ka bari in tura maka, ni ba ni da cash gaskiya.
Ai wannan banki suna hana alheri ba. Amma in ka fito ai za mu haɗu.
Insha Allah.
Eh, za mu haɗu.
To shikenan. To Allah ya taimaka.
Eh, na gode.
To Allah na gode sosai malam wani.
Na gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai. Malam wani.
Hai. Ana fama da zafi. Wato ai abin da yake faruwa ni dai kin ga Hajiya idan aka ce zafin nan ya kama to wallahi ba ni da kataɓus. Kin san abinki da maulin namu Allah ya yi mu manya. Sai ki ga maiƙo ya taso ga ruwa ya taso.
Wallahi ai zafi yanzu lokacin shi ne. Gani ma ina haɗa zufa ba.
Eh. Kawai ina zaune ba sai na ji kira bagatatan. Na ce to Allah ya sa baƙo bai kwantaro tsiya ba.
Kai, wannan baƙon ai ba zai taɓa yin laifi ba. Ai hasalin ma kiran da na maka a kan shi ne.
A kansa? To Hajiya Allah ya sa ba sata yi miki ba Hajiya.
Ina son in tambaye ka ya halayyarsa, ya kuma mu'amalarsa da jama'a.
To Hajiya maganar halayya ai kusan in ce na gaya miki komai. Shi wannan bawan Allah da kike gani a kanan Kaduna fa ba wanda ya sani sai ni. Mun taɓa haɗuwa da shi a sakatariyarsu. To daga nan muka yi musayar lamba kuma na gaya masa sana'a ta dillanci ne. To ina ya Allah babu ya Allah kawai sai wayarsa na gani ya ce min a sama masa gida a Kaduna. Na kwa samu. To aka samu kuma gashi wannan mata tasa ta zo ta yi lalata. Sai ca ta ita ba ƙaddaba ba za ta zo Kaduna ba. To kuma shi ne sai Allah ya kashi dai na kawo wannan. Amma dai magana ta gaskiya kin san mu da bincike-bincike. Na bincika an ce min a kanan ɗan gidan manya ne. Eh, amma dai aiki yake yi ƙaramin aiki ne gaskiya. Eh.
Ni fa malam wane ba wannan tambayar nake maka ba. Wannan baƙon tun ranar zuwan ku gidan nan na farko idona kallonsa da zai yi na ji ya kwanta mini.
To Allah mai iko. Hajiya a ce ashe kuma abin da ya faru kenan.
Na haka maganar da nake a nan shine na gan shi ne na ji ya min ina son shi, yaya mu'amalarsa, ya kake ganin, shawara nake nema a wajenka.
To Hajiya na ga kamar mun wuce nan gurin. Ai nai miki bayani. Ni dai a nan Kaduna kusan in ce ni dai a fahimta ta ba wanda daman ya sani sai ni. Mun taɓa haɗuwa a sakatariya ta ma'aikatarsu. To daga nan muka saba muka yi canjin lamba. To ilai kuwa da zai nemi guri a Kaduna ni ya fara nema. Ya ce da ni tun da sana'a ta dillanci ce ɗan abin nan.
Gaskiya ne, kuma maganan masauki a cikin gidajen nan na za ka iya zuwa ka nuna shi zaɓi guda ɗaya. Sadaki ma ni zan bayar kuma haka zan taimaka da jari da zan yi domin na ji an ce albashin nasa ma ba mai kauri ba ne.
Har sadakin da zai bayar. Allah iko tsuntsu daga sama gasasshe. To shikenan ai yanzu abin da za a yi Hajiya kin ga dai ke mace ce ba kya same da wannan magana ba. Don haka ni zan same shi in kora masa jawabi kuma abin da duk muka yi za ki ji in Allah ya yarda. Amma na san cewar ai an yi an gama wannan abu in Allah ya taimaka ya faru ta hannuna ai alhamdulillah.
Eh, saboda bala'iyyan mata ya gamu da ita. Wallahi ya gaya mun ko can ɗin ba zaman daɗi yake ba. Ba zaman daɗi yake ji ba. Kawai in gaya miki dai ana dai zaune da kafira. Aka buga aka raya, ya ce mun ko ya dawo Kaduna fa ba lallai ya ji daɗin zaman ba. To amma dai a hakan dai to ita ma hakan ma ta ce fa ba za ta dawo ba. To amma yanzu in Allah ya taimaka ai ba mamaki ma hakan ce ta kawo shi.
Gaskiya ne.
Eh, in Allah ya yarda.
Sai na ji ka.
Wannan abu Allah sa a yi da mu.
Amin ya Allah.
Eh, Allah sa a yi da mu.
Ku ne kullum Hajiya yi aure, yaushe za ta yi aure, to yanzu ne Allah ya kawo shi.
Eh, ai komai da lokacinsa. Eh, Allah ya kawo lokaci. Haka ne. Kaga ai tun rabuwarku da Zangina ai biki kuma cewa ga to shi kenan dai. To Allah tabbatar da alheri. Eh, Allah tabbatar da alheri.
Fata na dai Allah sa ya amince.
A ba damuwa. Insha Allah zai amince, shi da bai da ko sisi. Ba damuwa.
Na gode.
Na madalla.
Sai na ji ka.
Eh to. A'a.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Malam wani.
Na'am. Ashe kana kusa ba ma nesa kai ba.
Kai ƙwarai kuwa.
Ai na zata gun aikin ka tafi.
A ina, yau ai ba aiki.
Eh, au haka ne.
Yau mun an hutu aka bayar, to kuma kaga tunda gobe za a sake koma.
Eh.
Kaga ba dama mutum ya tafi ai dole dai sai ka zauna, saboda in ka tafi kwana ɗaya yaushe zaka je ka sake dawowa.
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Ah, ina lafiya?
Alhamdulillah malam.
Madalla. Eh, ai yanzu na zo gun Hajiya muke ta hira. Eh, Allah mai iko.
Kuma dai alhamdulillah maƙotan ma dai duk ba laifi.
Eh. To alhamdulillah.
Gaskiya dai malam wani ba abin da zan ce da kai sai godiya, dan gaskiya gidan nan alhamdulillah.
To.
Ba mu da wata mishkila.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ai yanzun nan muke magana da ita. Ka san fa ita Hajiya larura ta haɗu da ita a rayuwarta. Billahi lazi mijinta na farko addababbe ne. Kai, ni ban taɓa ganin kafewa irin ta Zangina ba. Bai da mutunci. Zangina haka ya dinga shuka mata rashin mutunci. Ai ina mai tabbatar maka da cewa auren Hajiya na farko har zuwa lokacin da suka rabu da Zangina tana da ɗanyen goyo, amma haka aka rabu dutse a hannun riga. Billahi tana jan ‘yarta muna ja, haka aka rabu baran-baran. Daga wannan lokacin zuwa yanzu ai ba mu ƙara kula danginsa ba. Yarinya fa an aure da ita, amma ba wani sha'aninsu da muka ƙara shiga. Gwara ita ma an ce suna waya da yarinyar, ni ko kula su ba ne ahalin Zangina, me zan yi da su?
Ka abu bai daɗi ba.
Ina.
Subhanallah. To Allah ya kyauta.
Amin.
To Allah ya rufa asiri. Ni bari shiga.
Amin. Amin. Amin na ce ba?
Eh.
Ai magana nake so yi da kai.
Na'am.
Eh, wato cikin ikon Allah Hajiya ce take gaya min. Ai wato tun zuwanka gidan nan ran da na kawo ka ta ƙyalla ido ta ganka, wallahi ta ga cewar fa ta ga mijin aure.
Malam wani, ni kuma?
Kai ɗin fa.
Subhanallah. Me?
Haka Allah yake ikonsa. Billahi lazi in gaya ma ba yadda ba mu da Hajiya ba tun kan tafi maka. Cewa samu miji ke aure da sauran ƙuruciya, Hajiya ta ƙi. Amma yanzu ganin ka gaya ma wallahi sai ta ce ai ita ta ga mijin aure.
Ai haka malam wani.
Aha. Ai tunda an matsa a yi. Ai haka abu yake. Yanzu kai kanka da take gaya min sai na ce alhamdulillah faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda kai ma kana haɗe da kidibibbiya a can tana ta munana maka. To kuma yanzu Allah ya kawo ka nan. Hajiya fa abin da ta ce in baka albishir. Ai daidai da sadakin ba za ta bani in baka ka bayar.
To gashi.
Wallahi tallahi.
To.
To kaga me muka manta?
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta Ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne. Yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Ɗan albashinka in ba zai riƙe mace biyu ba kar ka damu. Hajiya tana da gidajen haya, tana da 'yan abubuwa da dama wanda ta za ta riƙa dogara da kanta. Don haka kar ka yi fargabar wai wannan abin zai ƙara maka nauyi a gun aiki. Kawai dai ba mamaki waccan wahalar taka ce ta baya Allah ya za ka farke a nan. Eh, eh, a'a, ba mamaki Allah ne ka fanshe wanka.
To, ikon Allah. To Allah ya so malam wane, dukkanin al'amura na ni ina miƙa su ne ga Allah subhanahu wataala. Kuma dukkanin abin da ya zo ina ƙaddara shi a matsayin wani al'amari na hikima daga Allah. Da haka ba damuwa insha Allah zan ga abin da ya kamata.
Yawwa, to shine a yi wa wacan gida waya kawai in za su turo mutane su turo mu zo a shafa.
Insha Allah zan
Ai da magariba sai a shafa abin da wallahi tallahi.
Malam wane kuma
Eh, auren bazawara ko da yaushe ana iya ɗaura.
kamar siyan tinkiya ai.
Har magariba ana iya ɗaurawa. Kai har bayan isha. Billahi lazi mu a nan aure ɗaura shi muke na bazawara.
Allah ya samu dace.
Eh.
To shikenan dai malam wane, za mu yi magana insha Allah.
To ba damuwa, ba damuwa.
Za mu yi magana insha Allah. Na gode ƙwarai.
Kuma wallahi yau ɗin na tashi siriri.
To.
Eh a'a, ba ta ba ko an taɓa muka wani duka wannan ai. Eh haka dai na tashi wallahi.
Da ɗan raguwar canji na dama da zan saya a wurin ba.
Eh. To, to madalla, madalla.
Ɗan raguwa dama ga wannan a to ba laifi.
To ka gani, ka gani ba?
Assalamu alaikum.
Ai daɗin alheri kenan. Na gode fa, na gode.
Madalla.
Malam Aliyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dawo?
Allah ya nufa.
Sannu. Daman ɗan wani abu ne haka na yi, na ce bari kai ma ka ɗan taɓa.
To, da wahala haka Hajiya? Na gode ƙwarai. Na gode sosai. Na gode. Na gode.
Malam Aliyu.
Na'am.
Na ce Malam wane bai maka bayani a kan maganar da muka yi da shi ba?
Eh, gaskiya ne ya yi min magana. Ƙwarai mun yi magana da shi. To amma dai dama cewa ne bari na bari idan na shigo mun samu lokaci sai mu sake tattaunawa da ke. An ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi don na ji haƙiƙanin yadda al'amarin yake.
Haka ne. To tunda yanzu Allah ya shigo da kai ya kamata mu yi maganan ko tun daga ni ga ka.
To haka ne. Hajiya ba za a ƙi ta taki ba gaskiya. Saboda ina ganin kamar kusan hakan ma zai ɗan fi zama da kwanciyar hankali. Duba da cewa dai gashi Allah ya riga ya ƙaddara zama da ni da ke. Kuma ko da ba a yi hakan ba ina da tunanin gaskiya dama an nemo kaina kariya. Saboda zaman a haka ba zai yiwu ba. To ko da ba a nan ɗin ba dai zan yi wani gurin. To idan wannan ɗin Allah ya sa da alkhairi ina ganin ba za a ƙi ba. Wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara haka. Sai dai ban sani ba ko shi malam wane ya miki cikakken bayani. Gaskiya ni da yake ina da aure kuma ba dan ma an samu akasi irin ita mai ɗakina ta ƙi amincewa da maganar tahowa ɗin ba, da ba lallai ma hakan ta faru ba don ba lallai na zauna a nan ba gaskiya. To kuma rashin amincewar tata ne ya sa haka. Duk da dai ina ta ƙoƙarin ya zan yi na ga na shawo kanta al'amura su daidaitu. Ƙwarai kuwa.
To gaskiya ya min bayani. Ya min bayani bai ɓoye min komai ba. Sai dai ina fata ko shi ma ya maka bayanin cewa ni ma na taɓa aure. Amma tun da na rabu da mijina, baban yarinya na, ban sake yin wani aure ba. Daga nan ma da muka rabu Saudiyya na koma da zama, sai kuma yanzu da Allah ya dawo da ni.
Eh, alamu sun nuna haka kuma ya min cikakken bayani gaskiya. Kuma duk wani abu da ya kamata na sani dangane da ke dai dole ba ni da wani ido sai shi malam wane ɗin. Eh, yanda ya yi shi zai miki bayani a kaina dole ke ma shi ne zai min bayani a kanki.
To idan har ba wani matsala, ina ganin in za mu yi magana da shi sai kuma mu ga me ya kamata a yi. Kuma fatan Allah ya sa hakan shi ne fi alkhairi a tare da mu gabaki ɗaya.
Amin. Na gode. Amin.
To bari in shiga in ƙarasa. To na gode sosai.
Assalamu alaikum Umma. Na ina wuni?
Rafi'a, kuna lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi. To ya gida?
Madalla. To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau alhamdulillah. Wannan dai wayar Samsung ɗin nan da kika santa dai Umma, ita ce har yanzu a hannuna. Wallahi wannan mutumin Umma mugun mammaƙo ne da shi, ba a cin kuɗinsa kwata-kwata, mammaƙo ya masa yawa gabaki ɗaya. Kwanan nan fa mijin ƙawata ya saya mata iPhone 13. Babu yanda ban yi da shi ba, sai bin shi nake in gaya miki Umma, har yanzu ya ƙi ya siya min wayan nan wallahi.
Ina so dai in ƙara tunatar miki da cewa zaman aure sai haƙuri. Kina ji? Idan mace tana kasance mai haƙuri a gidan miji, to takan ci riban zaman aurenta. Ki sani a yanayin da muke ciki su mazaje yanzu kaɗan suke jira, a sama suke. Daga ka musu abu kaɗan shi kenan za su tunzura. Amma idan kika kasance mai haƙuri komai zai wuce.
Eh Umma, na san ana cikin halin babu, amma fa wallahi in kin gan shi babu to babu ma yanda za a yi a ce wannan mutumin bai da kuɗi. Kullum sai ƙiba yake ajiye tumbi. To ko ina mutum a ce babu yana wannan ƙiba yana ajiye tumbi, Umma, kawai dai ya ƙi ya siya min.
Rafi'a, ina gaya miki. Kar ki sake min irin wannan maganan. Wani irin maganan banza ne wannan? Ki kasance mai haƙuri, biyayya shine zaman aure. Kar na ƙara jin wani matsala tsakaninki da mai gidanki. Dukkanin wani matsalar da mace bata iya gyara shi a cikin gidanta ba, to ba malukin da ya isa ya gyara mata shi.
Umma, wallahi haƙurin nan ina yi, inda bana haƙuri da mutumin nan da ba haka ba wallahi. Ina haƙuri daidai gwargwado da mutumin nan. Kawai halinsa ne wani iri.
Bari in ta sake tunatar miki da abun da ke kika sani. Haƙurin da na yi a gidan mahaifinki, ke ma kin san irin kalan haƙurin da na yi har sai da Allah ya kawo lokacin rabuwa. To ta yaya a ce ke ba za ki iya yin wannan haƙurin ba? Duk yadda ya je ya dawo sai da na iya haka haƙuri da shi har sai lokacin da auren ya ƙare. Ba son raina ba. Ke ma kuma kin san wannan. Da lokaci ya yi kuma aka rabu ya na iya. Komai mutum baya yin silarsa sai idan Allah ya yanke ta.
Ke ma wai Umma ki zo ki zo ki zo kin ƙi ki zo, laifin nan fa ba fa ni na yi miki laifin nan ba, Abba ne ya miki laifin nan. To don Allah ta yaya laifin Abba zai shafe ni Umma? Yaushe rabon da in ganki shekara nawa don Allah don Annabi Umma. Ya kamata ki yi haƙuri ki manta wannan abun, don Allah ki zo ni ma in ganki.
Zan sake kiran ki.
Ai koyaushe haka kike cewa Umma, koyaushe haka kike faɗa.
Na ji.
Zan yi farin ciki da sosai wallahi. To shikenan, insha Allah in ya dawo zai zan faɗa masa in Allah ya yarda. Na gode Umma. Sai mun yi waya.
Hello, assalamu alaikum. Wallahi lafiya lau, ya abubuwan, ya Kaduna? Wala ofis ga mu nan muna ta fama. Eh, na'am. Allah mutumina. Ƙwarai kuwa mun yi magana shi. Kai da dan Allah ka bari. Kai wai jibi jibin nan? Mutumina, to abu haka shaf shaf. Ba dama ma mu zo kenan? To alhamdulillah. Abu dai ya tabbata. To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Kaga dai kai ashe rabo ne ya kai ka can.
Wai bata sani ba? Allah. Ba wanda zai sani. Ciki lafiya, baka lafiya, sai ma dai ƙarin samun lafiya. To Allah ya tabbatar da alkhairi. A'a, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. To sai mun yi magana kenan. Kai, mutumin nan dai ya shiga Kaduna nan dai da kafar dama.